Yadda kake ganin wahalar da kake ciki a rayuwar duniya, to wannan wahalar na da sauƙi akan ran da zaka bar duniya ne. Wallahi man Sabiu, ko mutum bai san yaya wadda zai mutu yake ji ba, in kana wankin gawa ka san ɗaukar rai abin tsoro ne. Yadda za ka je ka ga gawan mutum da irin abin da ya shiga, domin wadda zai mutu a ce kashi kawai ya yi, mai sauƙin ne. Ko baka san me ake ji ba, in dai za ka wanke gawa kana ganin yadda abubuwa suke faruwa, ka san mutumin nan ya shiga cikin wata fitina, domin abun da ya faru da shi din bai taɓa faruwa da shi a gidansa ba. Akwai barin duniya, dama abubuwan guda uku ne. Na farko, ran da mutum zai bar duniya, a nan labarin farko yake. Abu na biyu, ran da za a yi tashin alkiyama da shi. Abu na uku, ran da za a tsaye da shi domin a mai hisabi a gaban Allah, kafin kuma kowa a kai shi makomarsa a ajiye shi. Waɗannan abubuwa ya kamata ka dinga tuna su. Yaya za ka bar wannan duniya? Yaya kai naka rayuwar a yaya za ka ƙare? Wannan abun tunani ne ga duk mai lissafi. Idan aka yi wannan tashin alkiyama, abubuwa suna faruwa na tashin hankali wadda ɗan adam bai taɓa tunaninsu ba. Shi yasa a ƙur'ani Allah ya kira tashin duniya da at-tammatul kubra.
فإذا جاءت الطامة الكبرى.
Allah ya ce idan uwar masifu ta zo, duk wata masifa in dai sunanta masifa, tashin alkiyama ya ce uwarta ce. Dole ka dinga tunani, tunda abin da gaske da a yi, ba da wasa ba ne, ba abu ne da yake da kokonto ba. Akwai tsayar da kai da za a yi a gaban Allah, Allah ya yi magana da kai ya maka tambayoyi. Saboda haka abu na farko, 'yan uwa, ka dinga tuna cewa kai bawa ne na Allah. Dalilin da yasa Allah ya kawo ka duniya shine don ka yi bauta, don ka yi bauta. To kar ka yadda duk abin da zai taso a duniya, duk muhimmancin wannan abun a gunka, kar ka fifita shi akan bautan Allah. Domin shi wancan abin ba shi ya kawo ka ba. Abin da ya kawo kan shi ne mafita gare ka. In kuma ka sake shi ka riƙe wancan, to za ka yi sakere shi kama ganye. Abu na biyu shine me zai faru a lokacin da mutum zai bar duniya. Akwai wadda fa in zai bar duniyan nan, mala'ikun da da su cire ransa su karɓi ran suna zuwa kansa, Allah ya ce rufe shi da duka suke yi.
فكيف إذا توفت.